Sunana Maina Bakar.
Me ya faru da kai aka kawo ka nan headquarter 'yan sanda?
Abin da ya kawo ni shine wani abokina ne ya man tallan taki. Ce ya man tallan taki, na tambaye shi wani irin taki. Sai ya ce min taki dai wanda ake yin sa. Wato ana yin sa, ya ce min da 'yar Buhari. Ka san ta? Na ce na san taki 'yar Buhari. Sai na ce to ya yake? Sai ya ce min yanzu dai babu a gunmu a nan. Amma kana za a tura ma samfurin ka gani. Sai na kira wani yaro na nan na ce wai ka san wani taki 'yar Buhari? Sai ya ce mini eh, ya san ta. Na ce ana sayan ta ne? Sai ya ce mini eh, ana sayan ta. Na ce to yanzu ya za a yi? Ya ce a tura masa samfurin a WhatsApp ɗin shi ya gani. Na tura masa hoton waɗanda suke da kayan. Sai suka tura masa samfurin a waya ya gani. Ina nake tambayan shi asalin wanda zan saya kayan a gunsa. Shine nake tambayarsa cewa to wannan takin kan ba wani doka? Sai ya ce mini ba wani doka. Kaya ne na kamfani, za ka shiga kamfani ka ɗauka a baka waybill. Ni kuma a matsayin ɗan kasuwa na gan sam wani abu ne a ciki. Sai na ce to shikenan, a kai mini shi Gombe. To da muka zo, shi asalin yaron da na tura masa, sai tun daga can ma ya ce min akwai masu saya, ni suke jira. Na bar duk abin da nake daga Fatakwal, shine na gangaro na zo. Kamun zo ma ni ban taɓa ga matakin ba ma. Kamun zo ma sun yi offloading kayan, sun kai shi inda za su sauke. Na sauka nan kamar ƙarfe 8 na dare. To da na sauka da safe aka ce 'yan sanda suna gurin sun kama kayan nan fa. Na ce to mu je mana, sai muka je, da muka je sai muka sami Gombe Division. A can dai muka gama, aka ce mana babu damuwa, za ku da ɗauka kayan ku. Sai da daddare muna cikin bacci a misalin ƙarfe 1 ma da daddare. Sai aka ce ana son ganin ka. Shine da suka kama suka zo da ni nan. Amma ni takin ban taɓa ga irinsa ba ma, ban ma taɓa harkar taki ba. Da zai
Amma dama sana'ar ka ce?
Ba sana'a na bane, shine na farko, ban taɓa ma ga taki ba, sana'a ta bace wannan.
Wani sana'a kake?
Ni na harkar shinkafa ne a Fatakwal, ba taɓa ma.
Ya kai authenticated cewa taki mai kyau ne har ka yadda za ka shiga harkar?
Ya ka tabbatar da cewa taki ne?
Hmm?
Ya ka tabbatar da cewa eh, tunda an tura ma kuma ka tambaya?
Eh, dan ya ce min wai kaya daga kamfani ake ɗauka kuma ana bada waybill. Na ce to tunda kayan na kamfani ana bada waybill, kaga kaya ce, tunda kamfani ba za ta iya zama da kanta haka ba tare da sanin hukuma ba.
To dama Gombe kake zama?
Ba Gombe bane, amma ina
Ya kai ka ce ka yadda taki a kawo ma Gombe kuma ka zo?
Eh, akwai wanda yaron da muke magana da shi ne, yaron gidana ne.
Yanzu gashi ana zargin ka da cewa takin ba mai kyau bane, ana zargin ƙasa ne ake kawowa a je a haɗa a sayarwa manoma, a cuce su. Me za ka ce dangane da wannan?
Eh, to ni kan ranka dai na farko da na fara. Kaga ba zan iya ce komai akai.
Nawa kuke nawa aka sayar ma kowane buhu?
Farko mun yi ciniki dai kowane buhu zai sayar mana naira dubu dubu. Daga baya na zo na nemi rage, shi ne ce zai sayar mana naira ɗari tara tara.
Amma kai ka san taki mai kyau a kasuwa yana kai?
Na san, eh, na san taki mai kyau a kasuwa yana kai 12,000. Na san 13,000. Na san da wannan.
To amma da aka ce za a sayar ma dubu dubu, baka yi wani lissafi a kai ba?
Eh, ban yi wani lissafi ba sai Eh, ban tunanin da ni ban yi tunanin cewa taki nan zan sayar da shi a kasuwa ko wani abu ne ba.
Tunani ba?
Ka gane ko? Ban yi tunanin zan sayar da shi a kasuwa bane ba.
To dama za ka yi amfani da shi ne a gonanka?
Zan ɗore gona ne da shi.
Ni dai mutumin Kankara ne, kuma a can muna harkar wannan takin, amma ba asalin taki ba ne, lamso ne. So shi wannan mun haɗu da shi a Makurdi ne, shi ne sai muka yi magana da shi, yake cewa to a kawo mashi wannan takin Gombe.
Yanzu ana tuhuman ku da kawo takin jabu da kuma sanya shi a buhunan da ba buhunan taki ba da shigo da shi don cutan manoma.
Tabbas wannan na san ba taki.
Me za ka ce?
Eh, tabbas wannan na san ba taki bane mai kyau. Abin da yasa kenan ma na sa shi cikin wannan buhun, ba a sa shi cikin gangariya buhu ba. Amma na yi mai bayani ga shi yanda yake, ga yanda zan saida mai. Mun shirya da shi akan naira dubu ɗaya ɗaya, da muka zo ɗawainiya ta yawa, mota ta lalace cikin gari, ya ce a yi mai sauƙi, na ce na cire mai naira ɗari ɗari. Amma ni na san cewa wannan ba taki mai kyau bane.
Kuma ka kawo.
Eh.
To yanzu ana tuhuman ku da wannan laifin, me za ka ce?
To abin da zan ce, abin da doka ta yanke kanmu kawai shikenan, shi za mu yi tun da mun riga mun kawo shi.
To yanzu ka sa wannan cikin wani hali, ya kake ji kuma
Shi ya ce
A ni ban sa shi wani hali ba, ofisa.
O dama da saninsa.
To ai kaman challenging ɗin da kai yanzu ne. Taki dai mai kyau in aka ce naira dubu.
Za ka yi challenge, amma
Kai ka san ba mai kyau ba kuma ka fitar zaka je ka
Mu muna yin harkan shi can.
Aka maka haka zaka ji daɗi?
Mu can muna yin harkan shi, wallahi. Can muna yin harkan wannan.
Wane kira za ka yi ga sauran masu irin wannan hali?
To, kiran da zan yi ga sauran masu irin wannan hali, su gyara halinsu. Kamar irin nan Gombe da ba su yin wannan hidimomin.
To yanzu kaman ku a can da kace kuna amfani da irin wannan taki. Shin idan an sa a gona yana yin abu mai kyau?
Wannan mu kam, ka gane, wannan muna saida ma kamfanoni da yawa ma da kuma sauran duk wanda ya ce yana so a can. Saboda ba mutum ɗaya ba ne yake hidimomin, mutum da yawa ne.
To amma ya idan an sa ɗin, kuna zuwa ku ga gonakin da aka sa?
Eh, wasu kam sukan yi mix da shi su zuba. Wasu kuma kamar yadda ya yi bayani, wasu kuma suna zuba ma gonan da yake da kamar yashi hakan nan don saboda ya ɗaure shi. Abin da na san ana yi da shi kenan.